Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi, ka kalle ta ka ji daɗi, ba wai kwalliya ba ce ayi. Ha?
To amma Ai za ta ja.
Ta yi kwalliya. A tsaya, za ta ja hankali, ba ita kaɗai ba ce, malam. Ta yi kwalliya, ta yi tsafta, ta iya girki, ta je ta zagi mahaifiyarka.
Duk ta rushe kenan ai.
To tsaya, ya za ka kalle ta ka ji daɗi? Amma kwalliya ta kyau dai kai, wallahi ba za ma ka ga kyan kwalliyar ba.
Ba zai ga kwalliyar ba ma.
Ba zai gani ba. To shine dole sai ta haɗa wasu akhlaq wanda ake so, alfadila wanda za su janyo hankalinsa sosai. Shi wannan hadisin na iza nazara ilaiha sarratu wa iza ghaba anha hafizatuhu fi malihi wa irdihi, sannan kuma iza amaraha ata'atu. Wa'annan abu uku sun ƙunshi abu sun kai 100. Ina da su wanda na tsantsare su, muka yi tunani akai, muka yi bincike a cikin littattafai wanda su ya kamata mata da maza su haɗa. Hatta fa a cikin haƙƙin miji da kake gani ko haƙƙin mata, hatta irin wannan magana da za ta masa kai, hatta bacci da za ka yi, a tsare baccinka haƙƙin mace ne. Akwai abubuwa da yawa.
Wato Bacci ma idan mutum zai
Bacci da za ka yi ka samu nutsuwa, haƙƙinta ne ka kula da baccinka.
In ba ta yi kuma?
Kai ma kuma haƙƙinka ne ka kula da baccinta.
To ta yaya, malaman, mutane biyu na bacci za
Very good, da kyau. To in kun haɗu kun yi baccin ku biyu, shikenan. Idan ka kwanta kana bacci, inda wasu yara masu karaudaya a gidan, ta hana su. In baƙi sun shigo, ya wance ce, "Shh, bacci yake." Duk wannan haƙƙinta ne, yana cikin haƙƙinta.
Karfa a ce mallake ta yi kuma.
Aha, to ita kuma fa? To kai ma haka, ƙila tana da ciki, ƙila an bata wasu magunguna, ƙila an ce ta huta, haka za ka yi kai ma. Yaran in kana bacci ka tare. In za su yi hayaniya, ce ku shiru, maman ku ta yi bacci. Duk haƙoƙin ku ne. Wai na kama ƙaramin abu ne wanda ba za ka taɓa tunani shin yana ma cikin haƙƙi ba, haƙƙi ne. Mu a cikin haƙoƙin, hatta yadda za ta tashe ka daga bacci, wallahi haƙƙi ne. Ina gaya wa mata in ce kar ki je ki dandan mai duka, ya ji haushi, ya firgita, ya tashi ya kwaɗa miki mari. Yadda za ki tashi miji daga bacci, ƙanshinki ne zai fara tashinsa, ba ma kan ki je da taɓa shi, taho gurin hancinsa da ƙanshinki, ƙanshin zai je ya tashi.
Dan shi kawai ma.
Insha Allah. Kuma ku gwada kai da matarka, ta yi kwalliya, ta yi sa ƙanshi, da ya ɗan ji ƙanshi mai daɗi zai ɗan buɗe ido, sai kuma ya ga kyau na kwalliya, ya ga murmushi da sauransu. To shi kenan. Amma wai aje ana ka tashi koyi sallah, ina ai kin bata, ba haƙi ba ne. Haka kai ma, haka kai ma ka tashe ta da fara'arka, ka taba ta inda ta san kai. Bari kar ma a ce na rashin kunya, kai mata kubla a kumatunta, shine tashi, tashi wance da suna kamar kiss ko wani abu.
Kubula malama
Ita ma haka, duk muna gaya musu, saboda dai mai zuciya ita tumanina take nema, kuma nutsuwa take nema.
Malama, ai ba rashin kunya tunda al'amura ne gyarawa.
Babu zancen rashin kunya. To ai leakage ne, ni kuma na abin da nake koyawa a wani guri, ba na zubo su a nan saboda ni ma ina neman kuɗi a wani guri, shine ai. Amma gaskiya saboda Allah, abubuwan akwai abin kula, kuma abu ne masu sauƙi da mata za su bi da maza da sun ji daɗin rayuwarsu. Amma ƙazanta gaskiya, kamar yadda ka yi tambaya, ƙazanta ba a bar a yi shiru bace ko a haƙura. Idan ka ga matar ka ƙazantar da ta yi yawa, ka sai da za ka haɗa mu da ita, mu sa ta a saiti in mai saituwa ce. Mu gaya mata cikin dabara.
In kuma ba mai saituwa ba ce ba.
In ba mai saituwa ba ce, kai ta can gurin iyaye su mata faɗa. Ai duk abin ka dai wannan sakin shine ba a so. Yawwa, rabuwan nan ba ta da fa'ida. Duk matar da ka ɗora ta a hanya, kai ƙoƙarin gyara ta, za ka ji daɗin ta. Haka mijin da mace ta yi ƙoƙarin gyara shi, za ka ji.